Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsoffin tsagerun Neja Delta sun amince da Atiku Amaechi gabanin zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararuwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Wata ƙungiya mai suna Ex Niger Delta Agitators Forum ta bayyana goyon bayan ta ga tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi gabanin babban zaɓen 2027. Masayar ta fito ne bayan taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyar ta gudanar a ƙaramar hukumar Ese Odo da ke jihar Ondo, inda ta sake jaddada goyon bayanta ga tikitin Atiku Abubakar da Rotimi Amaechi a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa. A cewar ƙungiyar, haɗin gwiwar Atiku da Amaechi na ɗaya daga cikin zaɓuɓɓuka da za su iya magance manyan ƙalubale da Najeriya ke fuskanta, ciki har da matsalar tsaro, farfaɗo da tattalin arziki, bunƙasa ababen more rayuwa da kuma ƙarfafa haɗin kai. Har ila yau, ƙungiyar ta yi alƙawarin tattara goyon baya ga jam'iyyar ADC a dukkan yankin Neja Delta da sauran sassan Najeriya domin tabbatar da nasarar jam'iyyar a babban zaɓen 2027. A wani hannu kuma ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta ɗage yanke hukunci a shari'ar da hukumar yaƙi da yiwa tattalin arzikin ƙasa ta annati EFCC ta shigar, tana neman a ƙwace gidaje 57 da aka alakanta wa tsoho Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami San. Kotun ta sanya sabon ranar 10 ga watan Yulin 2026 domin yanke hukuncin kan karar bayan an kammala saurare ɓangarorin da ke shari'ar. Hukumar EFCC ta nemi kotu ta amince da ƙwace waɗannan kaddarori 57 waɗanda ta ce suna da alaka da tsohon Attorney General na tarayya. Ana sa ran hukuncin kotun za ta yanke a ranar 10 ga watan Yuli zai fayyace makoman kaddarorin da aka kaddamar a kansu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.